Zan ba shi amsa muka ji DJ yana maganar shigowar amarya da ango. Gaba ɗaya hall ɗin aka mai da kallo kansu. Wakan Shuwa Arab aka saka musu, suna shigowa abokai da ƙawaye na bin su a baya. Anti Fanna ce ta miƙe tare da wasu cousin ɗinsu suka je suna musu spray har inda suka sauka. A lokacin Baba Gana ma ya bi su, sai ni da Bestie aka bari a wurin. Gaba ɗaya hall ɗin ya katame. Lokacin da Baba Gana ya dawo wurin mu sai aka yi dace Hamma Umar yana bin shi da ido. Kawai idon mu ya haɗu da nashi, tsabar mamaki bai san dalilin da yasa ya buɗe bakin shi ba. Da sauri ya juya gefen Yusuf wanda yake sai ɗin shi ta dama, ya ce, "Aboki, ka ji fitina a wurin yaron nan, sai da ya kawo jaririyar nan." Wani yaro, cewar Yusuf. Can kuma shi ma idon shi ya sauka akan mu. Lokacin ina kallon Baba Gana da ya ƙaraso yana taka rawa. Ina dariya an ce, "Kai Bestie, baka jin kunya ko?" Wow, Yusuf ya ce, "Aboki, wannan ai dole ta tafi da hankalin yaro, babba ma ai bai tsira ba. Gaskiya abokina, duk da ina son farar mace, amma wannan ai kaddara ce. Dama ni na fara ganin ta." Cikin jin tsaki Hamma Umar ya ji yadda kanshi ya ce, "Baka da problem." Ne ma an ce, "Hamma, baka da problem, ina ruwanka da hidiman da ba taka ba?" Duk abin da suke yi idan Hamma na kansu. Ba za a jima ba sai ka ji yayi tsaki shi kadai. Shi MC ne yayi sanarwa ana so a ga dangin ango a fili. Kafin ka ce wani abu sai ga family an fito filin rawa har da cousin ɗinsu. 'Yan jama'a zo ku ga zuƙa-zuƙan kyawawan mata a familin, ba jama'a raba ba Maiduguri ba. Bestie ne ya ce, "Ku tashi mu je fili." Kallon shi na yi na ce, "Ni kan bana rawa, Bestie." Sai na ji ya ce, "Iko ba kya yi, fito mu je ki yi min liƙi. Bestie fi na ke kam za mu yi rawa ko?" Tana dariya ta ce, "Rawa kai, Bestie?" Sannan ta miƙe tana kallo na. Babu yadda na iya na miƙe, shi kuma ya buɗe purse ɗin hannuna ya zuba min kuɗi liƙi a ciki, sannan muka wuce filin rawan. Wata cousin ɗin su ce ta zo kusa da Bestie tana wani rawa a gaban shi tana zulayen shi kanin ango a mana liƙi, tana nan kamar za ta balle don sirantaka. Yaƙi kawai ya mata ya share ta, haka ta ci gaba da rawanta, shi kuma ya fara bin bayan Bestie suna rawa. A haka suna rawa na fara mishi liƙi, face ɗina ɗauke da smiley, shi ma haka ya zuba min ido kamar zai janye ni yake ji. Abin sha'awan kuma ina liƙi amma ban san ina juya jikina ba a hankali kamar ina rawan yan shuwa, wanda ya burge mutane da yawa a wurin. Duk inda na yi idon antina da su Umma na kaina. Antina fuskar ta ɗauke da murmushi, ita kuma Gwaggon Bauchi zuciyarta yana mata fari duk lokacin da ta gani. A ranta ta ce, "Allah ya sa burinta ya cika mu haɗa kanmu da Haidar." Da sauri gida ɗaya zo yana ta ɗaukan mu foto da wayan shi. Ita ma Anti Fanna haka kawai ta jiran tana ƙaunana, kuma haka kawai take jin daɗi a ranta na alamun da take gani kamar ɗanta na so na yake yi. Da sauri ta tashi ta zo tana mana liƙi, ko ta kan sauran bata bi ba, hankalinta yana kaina da Bestie. Ganin haka yasa antinmu ma fitowa tana mana liƙi babu kakkautawa. Gaba ɗaya sai filin ya kace mai kuɗin hannuna ne ya ƙare. Na juya zan koma na zauna, taraf sai na ji hannun Bestie ya riƙo nawa. Zuciya na ji ya yanke, amma shi ko a jikin shi sai murmushi da yake min. Tsoro na kada mutane su gan mu, amma da na ga kowa ma hidiman shi yake yi, babu wanda ya lura da mu, sai mutsu mutsu nake yi akan ya sake ni, amma fir yake. Kamar an ce na daga kaina in duba Hamma Umar, sai ganin wani banzan kallo yake min kamar idon shi za su faɗo ƙasa. Ban san wani irin ƙarfi ba ne ya zo min. A ɗari na kwashe hannuna na juya wurin zaman mu kamar zan fada ƙasa. Numfashi na da sauri yake tahowa. Bestie ce ta biyo ni inda nake, sai haki take yi tana murna, ta ce, "Bestie, kiɗan ya yi mun daɗi kamar kada a daina." Hamma Umar ya yi tsaki ya fi sau ba iyaka, har sai da Zainab ta mai da hankali kan shi ta ce, "Honey, me ya faru ne?" Ko kallon ta bai yi ba, shi kaɗai kawai ji yake yi kamar ya tashi ya bar taron. A zuciyar shi yana faɗin, in banda sakar shi, ina Baba Gana, ina mace at this age, yaron da ko karatu bai gama ba, me yake nufi? Ya sake jan tsaki. Da sauri Yusuf ya juyo ya kalle shi yana mamakin dalilin ɗaura fuskan abokin shi da ake auren shi. Ai ya kamata ya fi kowa farin ciki a wurin, amma saboda sanin halin abokin shi sai bai ce komai ba, ya mai da hankalin shi inda 'yan matan ke ta rawa, yana harin wacce zai zaɓa. Shi dai yana son fara mai tsayin gashi. Ba a tashi taron ba har wurin ƙarfe 11 sannan aka koma gida. Kowa jikin shi ya gaji, banda bacci babu abin da nake so. A haka muka yi wanka, babu wani hira, kowa ta nemi wurin kwanciya ta kwanta. Anti ne kawai da Gwaggon Bauchi suke taɓa hiransu. Washe gari da misalin ƙarfe 11 muka gama shirin mu, direba ya kai mu gidan Anti Falmata. A can muka haɗu da Anti Fanna, da murnar ta kai mu ɗakin Anti Falmata. Ni tun tashin mu ban ga Anti Fanna a gidan ba, kasancewar uwar biki ko zama ba ta samun yi a gida. Fuska a ɗan sake Anti Falmata ta karɓe mu, saboda duk da tana taya mama kishi akan antinmu, to nata da sauƙi. Saboda ita mace ce mai son kanta da yawa. Ita dai damuwarta ɗaya yaranta shine damuwa naka, sai dai don zumunci kawai. Bayan an gaggaisa ne Anti Fanna ta ce, Ku zo na kai ku inda umman mu take da sista ta, don za ku fi sakewa a can. Fuskar ta ɗauke da murmushi. A ɗakin da aka kira umman suna ciki, a can muka samu gida da ɗanta Faisal a kwance a kan gado, hannunsu ɗauke da waya suna ta game. Shi kuwa Khalifa ya kwantar da kanshi a jikin gida da sai kallon su yake yi. Sallama muka yi, muka nemi wurin zama muka zauna. Bayan an gaggaisa cikin farin ciki, umman su ta amsa mana. Ta nuna jin daɗin ta akan zuwan su anta da ƴan uwanta. Cikin zolaya take cewa, "Anti uwar masu gida, wannan kyakkyawar diyar fa?" Idanta a kaina. Ba ta kiran sunan Fatima saboda sunan surukuwarta ce, kuma sunan mama kenan, yarta ta fari. Anti ce ta dube ni tana murmushi ta ce, "Diyata ce ta wurin yayana babba, kuma takwarata ce Fatima, amma muna mata alkunya da Badariya." Masha Allah, yar uwar umman su amma ta ce, duk idan su yana kaina. Can umman ta ce, "Tun jiya a wurin kamun yarinyar ta min kyau har na yi sha'awan ta wa mai gidana. Na ce lallai lallai zan yi kamu wa angona." Duk dai dama na ga kamar sun riga sun haɗa kansu. Murmushi anta da su umman mu suka yi, suka ce, "Allah ya zaba abin da ya fi alkhairi. Amma sabo ne kawai da suka yi ita da hamman su Baba Gana," cewar antunmu da take dariya tana kallo na. Aiko abin zai min daɗi in ji in mun su. Zan so na ga mai gidana ya samu wannan matsatsiyar yarinyar ta ku ta mai kyau ya ita. Daidai lokacin Hamma Umar ya shigo. Kuma maganan tana ƙarshe duk a kunnen shi suke. Hararan umman yayi, sannan ya nemi wurin zama a kusa da su Faisal, sannan ya gaishe da kowa a ɗakin fuskar shi a ɗaure. Mu ma gaishe shi muka yi, wanda da ƙyar ya buɗe baki ya amsa. Hararan shi umman ta yi ta ce, "Mun gumbas, ranar auren ka ma ba za ka sake fuskar ka ba." Ta ja tsaki ta ci gaba da cewa, "Shi yasa ni ba mu shiri da kai, dan ni ko gidanka ba zan je ba. Kai bakin hali, kana ɗaure fuska, ba ka son mutane. Ita kuma matarka bakin hali da raina mutane, san ba ta ganin girman babba. Shi yasa ni ba zan je gidan ko. Fata na mai gida ya samu wannan natsatsiyar yarinyar mai mutunci. Na je gidansu." Tana nuna ni da yatsanta. Kowa sai da ya kwashe da dariya a ɗakin banda ni da Hamma Umar. Ni gaba ɗaya ji na yi garin ya fitan min a raina, kasancewar maganar da naji umman su tana yi a kaina da Bisti. Ita bata san shi ƙawana ba ne ko shi kuma Hamma haushin wa watse shi da ta yi a gaban mu yake yi, da kuma shishigin da take yi na wani za ta haɗa auren mu da Baba Gana. To ina ruwanta, ya faɗa a zuciyar shi. Ya ja tsake ce, "Kina da problem, ya hana ki zama a naki gidan?" Halaran shi ta yi ta ce, "To shugaban in bakin hali, ni ba a nan na kwana ba, a gidan mijina mai son mutane na kwana, kuma shi ya bani izinin na zo na wuni da ƴan uwana da nashi a nan ɗin. Ehe malam, shi yasa na ce ban da gidanka kai kam." Kanwarta ta amsa mata, "Haba, zaki je mana idan firituwar tashi ta haihu ki musu zaman biki ko?" Duk sa'anta sai dariya suke yi. Daga ƙarshe sallama yi wa sa'anta, fuskar shi a ɗaure yana hararan ummansa, hannun shi riƙe da na Mujahid, suka kama hanyar waje. Daidai lokacin na ɗago ido na na ga ko ya fita, tsautsayi shi ma ya juyo, muka haɗa ido. Mungun hararan da ya mun sai da na ji zufa ya zo mun, da sauri na sake sauke kaina. Ana kiran magariba muka koma gidan Anti Fanna don mu yi sallah mu yi shirin Mothers Night a yammacin ranar. Kuma baban su gida ɗaya iso da yan jama'a da kuma friends ɗin shi, wanda masaukin su na musamman ne baban Zainab ya tanadar musu. Bayan mun shirya ne muka fito mu da su anti muka wuce wurin program ɗin. Washe gari ranar Saturday aka ɗaura aure. Ana ɗaurawa aka ɗauki amarya da wasu danginta da kuma dukkan ƙawaye a jirgi. Baba ma a jirgi ya taho. Mu kan tun kafin a ɗaura aure tun wurin 7 muka kama hanyar Bauchi, don a can za a yi buɗan kai wuraren ƙarfe 5. Direct gidan anti muka ƙarasa. Da muka iso kowa jikin shi a gaji, babu wanda ya lura da mu. Ni da Besti muka sulale muka yi gidanmu don wallahi mun gaji. A gida muka samu Momi tana jiran Ummi na su wuce gidan biki. Ko kuma muna shirin zuwa, mai ya kawo ku? In ji Momi. "Mun gaji ne Momi, za mu huta. Tunda akwai dinner da dare sai mu je kwanciya za mu yi," na gaya wa Momi. Harara na Ummi ta yi ta ce, "An ci sa'a ma da kika je can ɗin ai." Ba mu muka koma gidan anta ba sai a ranar 7 na dare. Lokacin da muka isa a bakin gate muka haɗu da Hamma da abokin shi. Duk da gidan ta ko ina haske ne, amma na yi mamaki da ji Yusuf ya ce jaririyar Hanna. Da ba dan irin shi a kaina take ban yi tsammanin da ni yake ba, kuma na ga ban san shi ba. Yana dariya ya karaso inda muke, sai ji na ya ce, "Queen of Beauties, ya kike?" Jiki na har rawa yake yi muka amsa mishi. Yana dariya ya ce, "Baki san ni ba ko? To ni ne babban aminin ango. Kin gani na fi ƙarfin aboki ma, na san ki ne tun a waya. Ranar da ji kuna waya da Baba Gana sai ranar Tuesday, kuma na gan ku tare da shi a wurin kamu." Sai lokacin hankali na ya kwanta, na ɗauka ya tsayar da mu ya ce yana so na ne, don ni na tsana a ce ana so na tun ban girma ba.
Bestie ta sake gaishe shi cikin sakin fuska, sannan ta ce, "Ashe kai ma yayanmu ne." Kwarai kuwa, ya amsa mata, ya ce kuma yayin da zai tsaro a kan ku ba, ya faɗa yana dariya. Sannan ya ce, "Ku bani namban wayan ku," lokacin yana fito da wayar shi cikin aljihun shi. Bestie ne ta ce mishi, "Ai ba ma riƙe waya sai mun gama makaranta, ba mu da shi." Kama bakin shi yana cewa, "Duk wannan zuƙa zuƙan 'yan matan ba su da waya?" Fuska ɗauke da dariyar tsokana. Ban san lokacin da na kwashe da dariya ba, don duk da bana son magana, amma mutumin nan ya bani dariya. Kamar ya daɗe da sanin mu. Ina dariya ce, "Ai ba mu girma ba, ballantana a kira mu a waya ko bestie?" Ina kallon bestie da ita ma dariyan shi take yi. Da ƙarfi ya kwashe da dariya ce, "Amma zan so na dinga hira da ku wallahi, dan duk za ku sa mutum nishaɗi. Ashe da gaske ku ɗin jarirai ne." Zaro ido na yi na ce, "Jarirai kuma? Baka san muna isa class ba? Nan da 2 years za mu gama sai a bamu waya, mu ma lokacin mun girma." Gashi idan ina magana ina juya ido na, hakan ba ƙaramin burge shi ba. Ya buɗe baki zai yi magana kawai sai muka ji muryan Hamma ya daka mana tsawa, "Kai, ku wuce cikin gida." Bai ƙarasa ba ma muka yi hanyar cikin gidan da gudu. Matsuwa Hamma ya yi kusa da shi ya ce, "Amma aboki, kana zubar mana da girma kai ma a gaban yaran nan. Wai me kake ce musu ne kana ta dariya a gaban jarirai?" Hararen shi Yusuf ya ce, "Ba za ka ji abin da muka faɗa ba dan gulma kawai, tunda jarirai ne. Ina ruwanka da jin irin hiran da muka yi da su? Kai ka sani," in ji Hamma yana hararen shi. Ya ce, "Ka zo mu je mu ji da friends ɗinmu kafin a fita wurin dinner nan." "Babu ruwanka da ni, ka wani kore mun abokan hira na, ina jin daɗin hira da su. Daɗinta ma idan an je wurin dinner baka isa ka kore su ba, hirar mu za mu sha da su." Kawai Hamma ya ce yana hararen shi wuce cikin falon shi na gidan. Mu kuma muna faɗa a ɗakin anti sai dariya muke yi mu kaɗai, kowa kallon mu yake yi. Anti ta ce, "Dan Allah ku wuce ɗakin gida da ku je ku shirya. Tun ɗazu nake da ku iso, kun zo kuna ta shirme wa mutane." Muna dariya muka wuce ɗakin gida domin mu shirya. Ni ma anti ni ce na ce ya kamata na koma gida na yi wanka na shirya, domin na turara jikina da turaren Maiduguri da anti Fanna ta samu, domin na kwaso mana irin badakalan da za a yi a wurin dinner. Dan na leƙa ɗakin Baba Gana na sai rawa yake yana shiryawa, daga gani ya yi niyyar burge bestie. Ga ɗayan gefen Yusuf sai cewa yake, "Aboki, wai shirin zan yi na burge jaririyar nan?" Ko kula shi Hamma bai yi ba. To mai saurare, bari mu dakata a nan.